Gyara wannan gadar ya fi ma sababbin da za a yi mahimmanci a cikin al'umma, domin waɗancan guraren ba a yi su ba, gosulo ne. Shi ta ko wannan an yi ta ta zama wa mutane tarkon masifa. Ga drainage, ga rashin haske a gurin, ga rashin cikakken tsaro, ga ta tana da girma. Wannan shine ƙorafinmu ga shugabanninmu, su taimaka mana su zo su gyara wannan gadar. Ya fi a yi wannan sababbin da ake ƙoƙarin yi a yanzu, in dai so ake a taimaki al'umma. To abin da yake tafe da ni, na zo ne akan mu nemi alfarma ko kuma mai kawo ƙorafi ga shugabanninmu, hususan gwamnati wadda suke jagororinmu, wanda ranmu da dukiyoyinmu da lafiyarmu da addininmu da mutuncinmu suke ƙarƙashinsu. Gadan nan ta Sabon Titi wanda za ta kai ka Panshekara ko Madobi ko Ɗorayi ko ta zo Sharaɗa Ja'in, ta zamar wa al'umma tarkon masifa. Domin drainage wannan, wato magudanar ruwa da ta kewaye gadar, tun da aka yi gadar ba a rufe shi ba. Kusan shekarar ta wuce a gabana an ɗauke ruwan sama, na zo wucewa akan abin hawa, wata mace tana riƙe da ɗanta a hannunta, tsautsayi ya sa ya suɓuci ya faɗa wannan gurin. Mun tsaya dukkaninmu a kama yi tunanin a samu wannan yaron, babu shi har yau har gobe. Na biyu, fitilun da aka sa wa gadar gaba ɗaya ba sa babu ita yanzu. In ka je duhu, ga ƙasan gadar ga saman gadar, ya zama wa al'umma musifa. Har ya zamanto 'yan daba, 'yan ta'adda suna amfani da wannan gadar wajen yi wa mutane ƙwacen abin hawa da wayoyi da dukiyoyinsu da taɓa mutuncinsu. Sannan ta kai ta kawo ana kisa a wannan gadar. Yau ko kwanaki kaɗan da suka wuce, yankan rago aka samu gawa an mata a gurin. Da haka muke roƙon gwamnati don girman Allah, don Annabi Muhammadu, su taimaka mana su zo su gyara wannan matsalolin wannan gadar. Gyara wannan gadar ya fi ma sababbin da za a yi mahimmanci a cikin al'umma, domin waɗancan guraren ba a yi su ba, gosulo ne. Shi ta ko wannan an yi ta ta zama wa mutane tarkon masifa. Ga drainage, ga rashin haske a gurin, ga rashin cikakken tsaro, ga ta tana da girma. Kuma ya kama dole mai tafiya titin Madobi, ko wanda zai tafi Shekara su Gaida, ko wanda zai tafi Ɗorayi zuwa Biyuki, ko wanda zai dawo Ja'in zuwa Ɗan Agundi, dole su biyo wannan gurin. Amma babu dama, kowa duk lokacin da mutum zai wuce yana yi yana tsoro. Ga ramuka manya-manya na magudanan ruwa a gefen gadar nan, ga damuna na tahowa. Wannan shine ƙorafinmu ga shugabanninmu, su taimaka mana su zo su gyara wannan gadar. Ya fi a yi wannan sababbin da ake ƙoƙarin yi a yanzu, in dai so ake a taimaki al'umma. Kuma mune wa gwamnati kyakkyawan zato, shi wannan gwamna in Allah ya so ya yarda zai zo ya gyara. Kuma muna fata ko bai ji ba, waɗanda suka ji suke da alaƙa da shi su sanar masa, su kai wa al'ummar, su kai masa kukan al'ummar mu. Wannan shine fatan mu.
To amma irin waɗannan matsaloli akan ce wai kamar kan ɗaki ne sai an yi kama-kama. Su al'ummar gari ko kuma mazauna wannan yanki, su ma wani kira za ka yi domin a haɗa hannu da ƙarfe domin ganin
Ba abin da za su iya yi. Babu. Babu. Domin talaka ne zai iya ma wannan rufin wannan drainage in ba gwamnati ba? Yo ko mai kuɗi ai sai ya shirya.
Matsalar tsaro fa.
Matsalar tsaro ma ya za ka yi da su? Kana tafiya abin hawa, ko mu 10 ne, yara ƙwaya uku da makamai a hannunsu, mu kuma babu ko tsinki, ya za mu yi da su? Ai ba talaka ba abin da zai iya yi a wannan gurin. Abin da shi talaka zai iya yi, addu'a kurum. Allah ya kare, kuma shi ma ya kare kansa. Domin bin gurin ba safe ba rana ba dare, ko da yaushe in tsautsayin ya faɗa faruwa yake. Kuma wancan drainage in damuna ta zo, mai talaka zai iya yi akai? Sai a ce ya daina bi kurum. Shine kawai wani abu gudunmuwa da talaka zai iya bayarwa, ya daina bin gurin. To kuma ya zama dole ya bi gurin, in bai bi ta wace hanya zai bi?
Daga ƙarshe wani saƙo za ka rufe da shi?
A'a, saƙona ga su shugabanni su sani cewar haƙƙin al'ummarsu yana wuyansu. Ko da siyasa ce ta shiga ciki aka ƙi gyara wannan gadar, ko da siyasa ce, saboda ba wannan gwamnatin ce ta yi ba, a yanzu gadar ta zama ta gwamnati, domin da mu al'ummar da gadar duk nata ne. Adalin shugaba shine abin da ma ba shi yayi ba, idan zai cutar da al'umma zai kau da shi, zai gyara shi.
Ai yanzu da gadar da al'ummar da gadar take ɗauke da su sun zama na gwamna. Da haka gwamna ya zo ya gyara wannan gadar, ita ce cikan mulkinsa da adalcinsa. Kuma ni ina masa kyakkyawan zato, in Allah ya so ya yarda zai yi. Amma wallahi yin gyara wannan gadar ya fi wannan sababbin amfani. Wallahi na rantse maka, shine kuru.